Dacewa muke da akwai wanda muke da alaƙa da su, amma tun da ba mu da cikakkiyar dama aka ba mu zo su ba. Wannan kaga shi ma abin farin ciki ne. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Barazana da muke fuskanta na wanda suke yin ƙoƙari su samar da kudancin Kano na Kiristoci da Maguzawa. Shi ma mun yi mitin kwanan nan, mun tara ƙungiyoyi sama da 100 waɗanda suke fita wa'azi waɗannan yankuna don a zaburar da su kada a ba da wannan dama. Mun san akwai propaganda, amma kuma ba a wasa da maƙiyi ko mai ƙanƙantarsa. Ba da ƙarfin maƙiyi. Muna nan muna ta ƙoƙari yadda za mu zaburar da waɗannan ƙungiyoyi su ci gaba da fita ƙauyuka suna wa'azi, ana ƙara dai kiran waɗanda ba su musulunta ba zuwa ga musulunci, da kuma waɗanda suka fita daga maguzanci suka koma kiristanci ko suka fita daga musulunci suka koma kiristanci. Muna ta ƙoƙarin yadda su ma za a wayar musu da kai domin su dawo bisa amincewarsu da yardarsu zuwa addinin musulunci. Kuma alhamdulillahi mun ga aikin ya fara tasiri daga ɗan lokacin da aka fara, kuma za a ci gaba da ƙarfafa aikin masu yi. Kuma daga cikin abin da yanzu muke ta ƙoƙarin kafawa, kwanan nan ma za mu gina wani guri na musamman wanda za a dinga ɗauko waɗannan da suka musulunta, ana canza musu yanayi, su dawo su zauna su kamar wata 3 ko wata 6 a hannunmu. Mun tsara manhajar abin da za a koya musu tun daga Alƙur'ani da fiqhu da hadisi da tauhidi da sauran fannoni na hadda koyar da sana'o'i ma. Za a ba mutum satifiket a bikin yaye su, a mai da su garuruwansu tare da ɗan jarin da za a ba su, a kuma sake ɗaukar sababbi, a kuma sake renewa. Muna ga watakila shiga musulunci, mutum shiga musulunci nan ba a yi masa wani tsari ba, yana cin abin da rauni ya zo yakan fita. Na ɗauko irin tsarin da muka yi a Gombe, da wannan tsari namu ya yi tasiri, domin akwai wata yarinya da ta musulunta, aka kawo ta wannan cibiya, aka koya mata addinin musulunci. Bayan ta koya, sai aka ce to kuma ta je gidan musulmi ta ƙara gogewa don ta ga yadda ake musuluncin sosai. To kuma da ta je ta zama malama a gidan. Wanda aka tura masa ita sabuwar musulunta, ta je ta koyi, ta ƙara gogewa da musulunci a hannun iyalansa, ko ta zama malama iyalan. Ta zama yanzu take koya musu, ta ji ana ta shirme, ta ce, "A wannan baya musulunci, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne." Ƙarshe ta juya ta zama ita ce malama, ita take koya musu. Wanda wannan kaga ya nuna mana sakaci, mutum zai ta zuwa makaranta, amma matarsa ba ta zuwa. Zai ta karatu, zai ta karantawa, zai karanta sauke littafi 100 a waje, amma bai taɓa sauke ƙwaya ɗaya a gidansa. To za ka sai ka ga shi yana tauhidi, gidansa ana shirka. Shi yana sunna, gidansa ana bid'a. Shi yana ƙoƙarin ɗabbaka halaye masu kyau, gidansa ana bori da bokaye da tsafe-tsafe da abin da shi kansa kunun da yake sha da koko da fura da miya, bai san me yake ci me yake sha ba. Sai ana masa barbaɗe, barbaɗa masa, a ƙara masa, a wanke masa can, a wanke masa can, a zuba masa a kunu, yana ta sha saboda tsafe-tsafe da ake ba su. Da haka sai mun kafa tauhidi a gida, mun kori shirka, a kori shirka ɗin nan, sai an yi ta wa'azin a kori shirka. Saboda bokaye, kwanan nan ma mun kamo wasu bokaye irin waɗannan. Mu kwanan nan muka samu wani assignment guda uku. Ɗaya wata mata ce ta bayyana a Tudun Wada. Ƙarshe ta nuna ma kamar tana ganin annabi, kuma har yana ba ta wasu saƙonni. Ƙarshe har a cikin ɗakinta ta samar da wani ɓangare da mata suke zuwa suke addu'o'i, har ma kuma suna ɗawafi. To da wani ruwa kuma da ake bawa a gurin, shi ma ana cewa ruwan daga Allah yake. Kamar babu wani ruwan ko da ba daga Allah yake ba. To shi ma muka samu labari a Tudun Wada, yanzu haka mun tura 'yan Hizba sun je sun rushe gidan. Matar ta gudu, an yi hira da mijinta da sauran waɗanda duk suka sun cikakken rahoto na abin da ya faru, kamar yadda ya taɓa faruwa a Bichi a wata bishiya, ita ma muka tura aka je aka kakkarye ta. To ɗayan kuma shi kuma rigima ce a Makoɗa a wani gari, shi ma an naɗa musu dakaci ba sa so, shi kuma ya naɗa limamin da ba sa so, sai matasa suka rufe masallacin suka hana sallar juma'a a garin. To shi ma yanzu mun kirawo hakimin da chairman, muna nan kuma za mu kira mutanen garin, za a zauna su ma a samar da yadda za a samar da maslaha da sauransu.
Irin waɗannan abubuwan suna nan, su ake ta ƙoƙari a yi. Amma dai wannan insha Allah ɓangaren fita wa'azin nan na, tunda wa'azin mu biyu ne, akwai na gyaran hali a tsakanin musulmi, akwai kuma na kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. To duka biyun insha Allah za a yi ƙoƙari a ƙara inganta su, a ƙara kuma kaiwa ga nasara. Fatan mu dai shine a ci gaba da aikin annabawa ne, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ai umarni da kyakkyawa, a hani da mummuna. Mutum musulmi ne, a yi masa wa'azi ya gyara halinsa. In ba musulmi ba ne, a yi masa wa'azi ya shigo musulunci. In ya shigo kuma ka a bashi, saboda yanzu ya shigo ya rabu da yan uwansa, ya rabu da wancan addinin. To dole a koya masa sabon da ya shigo, kuma a rushe masa wancan tsohon da ya taho da shi. In ba haka ba, zai shigo yana yin sabon tare da tsohon. Al'adun da ya taho da su ba a rushe su ba, addinin da ya shigo sabo ba a koya masa shi ba, sai ya haɗo da waɗancan al'adu da ɗan abin da ya shina musulunci, sai ka ga ya wani gaurayayyen addini da ka rasa kansa da inda ya taso. Saboda haka goge wancan maguzancin da kuma gina masa aƙida ta musulunci, wannan yana buƙatar aƙalla wata 3 zuwa wata 6. Shine wancan guri da muke yunƙurin ginawa. Insha Allah wannan hedikwata za ta zama ita ma aikinta shine samar da wannan aiki. Muna fata kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya ba da nasara, a ci gaba da taimakon addini, Allah ya buɗe hanyoyin samun kuɗi, don addini bi amwalikum wa anfusikum, da kuɗinku da lokacinku, da kuɗinku da iliminku, kowa da abin da zai bayar. Wani ya ba da ilimi, wani ya ba da kuɗi, wani ya ba da basira, wani ya ba da hikima. Da haka a musulunci ya taho, kuma da haka zai ci gaba insha Allah. To Allah salamu alaikum.
Kana mana cewa in ba a ware wajen ba ko aka mana hijab santar. In ba a ware wajen ba ko aka mana santar da muna ɗaya.
Santar?
Ai.
Inda za a yi aiki. Kuna da filin?
In dai ba a ware ba, ya mutum tunani. Dan aka ce
Dan za ku samu filin, inda za a samu filin. Filin da ake buƙata, ana bukatan 200 by 200 filin girmansa. Floating 200 by 200. Saboda za a yi hostel, za a yi ajujuwa, za a yi kuma yi wajen koyon sana'a. Sannan malaman da za su dinga koyar da su, za a yi musu ɗan gida haka a gurin, don ya zama cewa kullum suna nan.
Don in aka can Allah da za mu riƙe ta ba, muna da yawa gaskiya.
Eh, shi wanda zai aiki ginin zai.
Eh, to wajen
Filin mu za mu nemo fili.
Shi ke ya kamata.
To, ku bincika, Allah ya sa an samu. Mu yanzu muna nan muna bincika filayen wasu gurare. To Allah.